Zuwanka na farko, sai ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri.
Bara Gurbi, Episode 6, Episode na 6. Abin da ya sake ɗaukar hankalinsa a kan Islam ta yi matuƙar yanayi da budurwarsa Kausar, wadda ta rasu wata wajen 6 kenan. Ya so Kausar kamar ransa, sun yi rayuwa kamar mata da miji. Babanta mai kuɗin gaske ne, hasali ma a Dubai suka fara haɗuwa da ita. Kausar mace ce mai tarin baiwa daga Allah. Hatsarin jirgi suka yi ta rasu, ya shiga matsanancin tashin hankali da rashin Kausar. Da ƙyar ya dangana ya haƙura, to kuma kwatsam sai gashi ya ga Islam, wadda babu ta inda ta baro Kausar. Kusan ma Islam ta fi Kausar wasu abubuwan, don Islam idon ta kaɗai tashin hankali ne ga wanda ya san mace. Sai yake jin kawai ya sami madadin Kausar wadda za ta kawar masa da ke wadda yake ciki ta rashin Kausar ɗin. Biyu ranar wata Litinin, Lelan ta yi wa gidan Islam tsinke da misalin 11 na safiya. A lokacin Islam na tare da ƙanwata Ummul Hairi. Ita ma a safiyar ta zo bayan ta dawo daga gidan Anta Halima. Suna zaune a falon suna hira duk akan maganar bikin. Laila ta kwaɗo sallama. Islam ta saki fara'a da cewa, yau ke ce a gidan nan? Laila na ƙarasowa tana cewa, ni ce mana, tunda ni na damu da ke kuma ni nake da ƙafar yin zumunci. Islam na dariya, ita ma ta ce, ai kuwa ni dai ba za ki goranta min ba Laila, ina ziyartar ki. Ta zube bisa kujera tana cewa, ko ma dai yaya ne na fi ki zuwa. Ummul Haira ta gaida ta. Laila ta ce, Umma an zama ‘'yan mata, ganin ku ya yi wuya, ya gida ya su gwaggo da malam? Ummul Haira ta ce, duk suna nan ƙalau, ina Amira? Laila ta ce, Amira tana can gurin kakarta. Islam da ta shigo da ruwa da faranti ta aje gaban Laila tana cewa, Ummul Haira ai an tashi daga sahun ‘'yan mata za a koma na amari. Sai Laila ta buɗe ido da cewa, kina nufin aure za a yi mata? Islam ta ce, ya wuce wai, aure nan da wata 1.5, yanzu ma maganar bikin muke yi, ita da Ruƙayya da kuma yaya Umaru. Laila ta jinjina kai, Islam na cewa, ni kaina da na ji zancen na yi mamaki, ko da yake bai kamata na yi mamaki ba, shi malam in dai yarinya ta samu miji aure kawai zai yi mata. Laila ta kalli Ummul Hairi da ta yi ƙasa da kanta tana cewa, amarya ashe abin ya zo shi yasa naga kina ta walwali. Ita dai murmushi ta yi ba tare da ta ce komai ba. Nan suka ci gaba da tattaunawa har da Laila. To abin da ya fi damun Islam yadda Ummul Hairi ta ce sun Ruƙayya sun saka ƙarya a bukin, an koma kala huɗu suka fitar, les biyu, atamfa da kuma shadda. Ummul Hairi ta ce, kawai na san Ruƙayya ta yi hakan ne don ta ƙure wanda baya da ƙarfi, banda haka meye abin a yi yayi har kala huɗu, kuma idan na ce zan fitar da nawa daban ya zama rikici. Islam ta ce, rabu da ita, kowa ya abin da yake da shi kawai, mu dai 'yan gida mu aka haɗa da aiki, musamman mu da mazajenmu ba sa da ƙarfi, idan ba ki yi ba ki zama bare kuma a yi ta yawo da ke. Mulhairi ta ce, ai gwaggo ta ce kada wanda ya takura wa kansa, abin da ya sa muka ɗinka kawai. Islam ta ce, wai waye zai auri Ruƙayya? Gwaggo ta gaya min ban gane shi ba. Umma ta ce, a nan gaba da mu yake, za ki iya saninsa, kuma ƙarya ce fa kawai ba wani kuɗi gare shi ba, amma dai ya fi Yakubu gaskiya. Ta ce, to Allah ya sanya alheri, ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Duk suka ce amin. Suna hirar Laila na saka musu baki lokaci-lokaci, a ranta kuma tana ganin cewa wannan wata sabuwar dama ce ta samu da za a fara janyo hankalin Islam zuwa ga bukatan Mus'ab. To bayan sun yi sallah azahar, Islam ta zuba musu abincin da ta dafa suka ci, Ummul Khairi ta yi shirin tafiya saboda gwaggo ta ce kada ta jima. To bayan tafiyar Ummul Khairi, Laila ke duban Islam da cewa gaskiya talauci bai yi ba, Wasu abubuwan kana ji kana gani kuma ran kana so, amma tilas ka haƙura. Islam ta yi murmushi ta ce, ai talauci ko sunansa ma baya da daɗi, amma ai sai mu gode wa Allah tunda ya yi rufin asirin da muka fi ƙarfin rayuwar ci, sha da sutura. Lelu ta ce, haka ne, amma wannan bikin naku da ƙaryar da suka ɗauko ya zaki? Kin san dai da ƙyar Muzakkir zai iya miki ɗinkuna har kala huɗu banda gudunmuwa da sauran hidindimu. Islam ta mirgina kai ta ce, abin da yake da shi na san zai yi mu, wanda babu in ɗauki haƙuri don ba dole ba ne, ba zan jefa kaina a matsalar bashi ba akan surutun mutane. Wallahi Muzakkir yana iyakar ƙoƙarinsa. Lela ta gyara zama ta ce, dama ba kya ɗora masa ɗawainiyar da tafi ƙarfinsa ba, amma dai insha Allahu ba za ki rasa ba, yadda kowa zai yi ke ma za ki. Islam ta ce, da yake kin ce Allah hanyoyinsa suna da yawa. Da haka suka rufe hirar. Lela ta rasa inda za ta kinkimo wannan ta'addancin ta juye wa Islam, amma dai zuwan nata ya yi amfani tunda ta sami wata buƙata da Islam ɗin ke ciki wadda za su yi ƙoƙarin biya mata ita. Sai da ta yi sallar la'asar sannan ta baro gidan Islam. Tun a hanya ta bugawa Muktar waya ta ce suna ina, za ta biyo su yi wata magana a kan Islam. Da yake suna tare da Mus'ab, nan da nan suka ce ta zo otal ɗin da suke ta same su. Ta ce a'a, ba ta fito da niƙab ba, ba za ta shiga otal ba, sannan ma ba ta fito da niyyar a yi wani abu ba, wani lamari ne za su tattauna a kan Islam ɗin. Sai suka ce ta zo can wani gurin da babu wadatar mutane. Kafin mata isa har sun riga ta zuwa. To bayan sun zauna a gurin shaƙatawa bisa fararen kujerun da aka ƙawata, Lela ta juye musu abin da ke faruwa, inda ta ɗora da cewa ina ganin wannan wata dama ce da za mu yi wa Islam bajinta a ɓoye, idan aka gama kyautata mata bayan biki sai na bayyana mata buƙatarka. Ina zaton a lokacin mu iya shawo kanta cikin sauƙi. A tare Mus'ab da Muktar suka sanya dariya. Mus'ab na cewa, Lela kanki yana ja sosai, kin kawo dabara, to da me da me take buƙata a cikin bikin? Lela ta girgiza kai da cewa gaskiya ba zan iya cewa gashi ba, amma dai abin da ya samu za ka bayar idan sun yi kaga shi kenan. Ya ce kawai ba ni akawunt ɗinki in tura miki, in ya so ko menene ki mata, idan ma ba su isa ba ki sanar da ni, kawai ni dai amincewar Islam ce babban muradi na a yanzu. Lela ta bashi ya tura mata ₦200,000 kan cewa duk abin da ya kamata ta yi. Lela ta sake rikicewa da tunanin ba za ta bari wannan alherin ya wuce ta ba, dole ne ta ribato Islam zuwa ga Mus'ab. Ba su jima ba ta tashi ta basu a wurin, ta tari a daidaita sahu ta dawo gidanta zuciya ta cike da farin ciki da mamakin irin sanda Mus'ab ke yi wa Islam, haka ta yadda baya shayin kashe ko nawa ne inda a kanta ne. A ranta take ayyana cewa da ita ce ya ce yana so ai da ta warke ita kam. Amma duk da haka za ta yi iyaka ƙoƙarinta domin ta tsira da nata rabon. Har ta isa gida tana tunanin yadda za ta baiwa Islam duk abin da take so ba tare da ta tuhume ta ba, don ta san halayyar Islam sai ta tambayi a ina ta sami kuɗi irin haka. To, ƙarfin hali Muktar ne zaune a falon Laila, don samun sakewa har da gida a kan doguwar kujera. Lela na ɗaya ɓarin kan kujera mai cin mutum ɗaya, duk a tsorace take. Muktar ya kalle ta gami da sheƙewa da dariya, ita kuma wata harara take auna masa, sannan a shagwabe ta ce, dan Allah diya ka tashi ka tafi, tunda dai na bi umarninka na amince ka shigo gidana, duk kuwa da cewa hakan ba ƙaramin ganganci na aikata ba, ni wallahi na rasa abin da ka yi mu. Muktar ya tashi zaune, har lokacin yana ci gaba da dariyarsa ya ce, babu abin da na yi miki illa ina baki kulawa da soyayyar da mijinki baya iya baki. Abin da ya sa na matsanta sai na shigo gidanki saboda in fara cire miki wannan mugun tsoron da ke zuciyarki, ki zama da kakkiya, in kuma shirya miki salo-salo na ƙarya da shirya abu kamar gaske. Lela ta girgiza kai.
Ka kasa fahimta Muktar, Umar fa mijina ne, duk shashancinsa ban ga ta inda zan bullo masa har ya kasa tuhumata da ganin ƙato a gidansa ba. Yanzu kai ko tsoro ba ka ji ya zo ya ganka rashe-rashe a falonsa? Muktar ya watsa hannuwa, sai me? Laila, kafin fa na shigo sai da na shirya komai, ke ma kuma zan shirya miki. Wallahi bai isa ya gano wata alaƙa a tsakaninmu ba. Ba fa a kanki na fara mu'amala da mata aure ba, matan aure sun waye ta yadda a gidan mijinsu suke sha'aninsu ba tare da an yi wahala zuwa otal ba. Laila ta ɓatare, wato kana tare da wasu ko kana cin amana ta? Sai saurin girgiza kai da cewa, kafin na san ki ne Laila, amma tun lokacin da na haɗu da ke duk na yi watsi da su. To me ba kya yi min Laila? Ina mai tabbatar miki matsayinki ya fi na matata. Laila ta ji daɗi har cikin ranta. Ya ci gaba da cewa, yanzu da nake zaune fa a gidanki a matsayin ɗan uwanki nake, da a ce za a samu akasi mijinki ko wani ya shigo. A'a, ta yaya Umar zai amince da haka alhali ya san ‘yan uwana? Shi ma Muktar ya katse ta, ba ki da ‘yan uwa da ke a wasu jihohin ne? Babu ta yadda za a yi a ce ya san duk ‘yan uwanki. Ki saki jiki Laila, duk lokacin da buƙatar ki ta taso min idan ba ki samu fitowa ba har gida zan biyo ki. Na san yadda zan shirya komai, kuma ki zuba ido ki sha kallo.
Idan wannan ne zuwanka na farko, sai ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri.